تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, mu ta wannan mako tana ba da saƙo da wani hadisi mai girma daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babban sahabi ɗin nan Mu'azu ɗan Jabal yana cikin manyan sahabbai, manyan ƙwararru a fannin Alƙur'ani, manyan ƙwararru a fannin hadisi, manyan ƙwararru a fannin fikihu, kuma mutum mai hankali wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya taɓa naɗa shi gwamna, ya je ya yi gwamna a ƙasar Yemen. Shine wanda Annabi alaihi salatu wasallam zai aike shi, yake ce masa: "Ya Mu'az, ittaqillah haythu ma kunta, wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, wa khaliqin nas bi khuliqin hasan." Shine wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: "Ya Mu'azu, inni uhibbuka, ya kai Mu'azu, ni ina ƙaunarka. Kada kai fashin wata addu'a mai mahimmanci duk bayan sallah, kafin kai sallama ko bayan kayi sallama, ka yi wannan addu'a. Idan Allah ya amshi wannan addu'a, mutum ya gama arzikin duniya da lahira. Ka ce: Allahumma a'inni ala zikirka wa shukurika wa husni ibadatika." Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ma wannan sahabi, kuma yake cewa ku karɓi Qur'ani daga hannun mutum huɗu, daga ciki akwai shi Mu'azu ɗan Jabal. Wannan sahabi yana cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sai yake cewa a'lamun nasi bil halali wal haram. Yana cikin mutanen da Allah ya ba su ilimi ɗimbi, suka san bambanci tsakanin halal, abin da Allah ya halatta, da haram, abin da Allah ya haramta. Wannan sahabi sai yake ba mu wani labari mai ban sha'awa da wasu shawarwari da ya nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da aka tafi yaƙin Taboka a shekara ta 9 bayan hijira, ana cikin tsananin zafi kuma ga tafiya mai nisa, sai da Annabi alaihi salatu wasalam ya kwashe mako 2 cir yana tafiya, ya kwashe mako 2 cir yana dawowa, sannan kuma ya kwana 20 a can. Da ya ban Madina bai dawo ba sai da ya kwana 50. Wannan yaƙi ba a taɓa fita yaƙi mai nisa mai tsanani irinsa ba. Shi yasa a lokacin an sha wahala, kuma duk wanda suka je yaƙin nan suna cikin waɗanda Allah ta'ala ya yi musu tagomashi, ya kuma tantance waɗanda suke gurɓatattu, ya kuma yadda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aya ta 100 a cikin suratul Tauba. Wannan sahabi ya ce, na samu dama, damar da kowa yake buri a duniya ya samu, shine gani ga manzon Allah, mu bi kaɗai, babu kowa. Ka kaddara yanzu cewa Allah ya kaddara maka ku haɗu da manzon Allah daga kai sai shi a guri, to me za ka yi? Kowa akwai tunanin abin da zai. To wannan sahabi ya ce, da na samu fursa ba kowa daga ni sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ce dama ta samu. Sai na ce: "Ya Rasulallah, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni minan nar." Da na samu wannan dama sai na ce: "Ya Rasulallah, dama ina ta neman Allah ya haɗa mu da kai, daga ni sai kai, in maka wata tambaya ko in maka wato nemi wani ƙarin ilimi ko wasu shawarwari na abin da zai sa da na je lahira a ce shiga aljanna, da na je lahira a ce kai ba ɗan wuta ba ne. Abin da nake so kenan kawai ka gaya mu, ya Rasulullah. Dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni minan nar." Dama ya samu. Kamar da wani sahabi shi kuma da ya samu dama, sai Annabi sai ya tambayi, sai ce: "As'aluka murafaqataka fil janna. Me kake so?" Annabi ya tambaye shi, "Me kake so?" Yace, "Ba abin da nake so irin gani ga ka a gidan aljanna. Ya buri na kenan a ce gani ga ka." Wani kuma da ya zo ya kurawa Annabi ido, ya kura masa ido, ya ce: "Ya Rasulallah, kallon ka nake more, wanda na san an je alkiyama kana can, muna can baya." Sai Annabi: "Almar'u ma'aman ahabba yawmal qiyamati. Kwantar da hankalinka, duk wanda kake so to zaka ganka gashi gashi ranar alkiyama." Shine Ma'azu yake cewa, sai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: "Akhbirni bi amalin, gaya mun wani aiki zan yi." Domin shi shiga aljanna ba aikin ba ne, rahamar Allah ce, amma shi ana yin aikin ne dan samun sababi, dan samun sababi.
Yace to ga yamin amalan yudkhiluni aljannata wa yub'iduni minan nar. Sai ce laqad sa'alta an azimin. Kai babbar tambaya. Wannan tambaya ta shiga aljanna da nisa daga wuta, ya kuwa burinsa kenan. Laqad sa'alta an azimin, amma wa innahu la yasirun ala man yassara Allahu alayhi. Ka tambayi babban abu mai wahala, amma fa yana da sauƙi ga wanda Allah ya kawo masa sauƙin. Allah ka mana sauƙi. Sai ce ta'budullaha wa la tushrik bihi shay'a. Abu na farko da zaka in kana son shiga aljanna arha, kawai ka bauta wa Allah, ka haɗa shi da abokin tarayya. Kakkai shirka. Ka tsaya akan tauhidi, ka nisanci shirka. Ka yadda Allah shine yayi kowa, shi ya mallaki kowa, shi yake gudanar da kowa. Ka yadda Allah kaɗai za a bautawa, duk wanda za a bauta ba shi ba to halittarsa ne. Ka yadda cewa in buƙatar ka ta ciyo maka damuwa, Allah za ka gayawa. In an sako ka a gaba, wurin Allah za ka. In ta matse ma, tafi wajen Allah, gurin akwai faɗi. Komai tafi wurin Allah. Kuma ka yadda cewa kana son Allah, kana girmama Allah, kana kwaɗayin ka samu rahamar Allah, kuma kana tsoron azabar Allah. Don wannan ne ma yake tunkuɗa ka, idan an ce a yi, sai ka zama cikin masu yi. In an ce a bari, sai ka zama cikin masu bari. Idan an baka, ka san abin nan daga Allah ne, sai ka ce na gode. Ka yi godiya da baki, ka yi godiya da gabanka, ka yi godiya a zuciyarka. Idan baka samu ba, ka san rashin nan jarabawa ce daga Allah, sai ka yi haƙuri, ka mai da marinka ga Allah. In ka yi laifi, an jarabce ka, ka faɗa laifi, to ba ci gaba za ka yi da laifin ba, sai ka yi nadama, ka tuba, ka yi istighfari, wa shuruɗin taubatin nadamu alama fata. Sai ka canza rayuwa, ka gyara wannan kurakuran da ka aikata, ka nemi afuwar Allah da gafararsa da jin kansa ta hanyar nadama da komawa gare shi. Wa tuqimus sala, ya ce aljanna kake so, to kai sallah. Duk mai son shiga aljanna to yayi sallah. Sallolin nan biyar kakkai wasa da su. Duk abin da kake yi, kaji an kira sallah, to a dakata a je ai sallah a dawo. Ita sallah ai ba lokaci take ci ba. Gaba ɗaya sallah a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, in ka tattara su ai ba sa wuce awa ɗaya. Kuma ka lissafa ka gani, a cikin awa 24 da muke da shi kullum, minti 1440, sallah ba ta cinye mana awa ɗaya. A zahar, la'asar, ko ana yin kwata ana sallah. Wace sallah ce ake minti 15 ta farilla ba a yi sallama ba? Ko asuba da ake ɗan daɗewa ba ta ya mana azaba saboda ya tsayar da mu a gaban Allah mun daɗe. Wai daɗewa a gaban Allah shi ne azabar da aka yi ma, an daɗar da kai a gaban Allah. Saboda haka kun ga sallah ba a sanya ta ta ci mana lokacin da za ta dame mu ba. Sallah ba ta damu mu. To sai ya ce wata suma Ramadan, kai kuma yi azumin Ramadana. In Ramadana ya zo, shi ma Ramadana ai ba mai wahala ba ne. Sau ɗaya fa a shekara, kuma wata ɗaya. Muna da wata 12, Allah ya ce ai azumin wata ɗaya. Inda ya ga dama fa zai iya cewa ai azumin wata 6, kuma baka yi wallahi saka ka a wuta. Yi ya ce a dinga hutun wata ɗaya, ai wata ɗaya a huta wata ɗaya, kuma dole a yi. Amma Allah cikin rahamarsa a wata 12 sai ya ce ai ƙwaya ɗaya. 11 nan duk ajiya ta cin abinci. Ga kulu wa sharabu. Ta kaga wannan ai sauƙi ne, ba wahala a cikin addini. Wa tu'ti zakka, ka ba da zakka. Me zakkan nan ne? Abinda Allah ya mallaka maka na dukiya, duk miliyan guda ka fitar da 25,000. Duk miliyan guda 25,000 ake mata zakka. Duk akuya 40 ƙwaya ɗaya ake bayarwa. Duk saniya 30 sai a ba da ƙwaya ɗaya. Duk raƙumi 25 sai a ba da ƙwaya ɗaya. Me na wahala a nan? Hatsi kwano 300 sai a ba da kwano 30. Wanda ka ba ɗin nan, ka kashe wutar gaba, ka kashe wutar hassada, ka kashe wutar ƙiyayya, kuma ka taimakawa nasa tattalin arzikin. Jin ɗan haushin nan da ake ka samu bai samu ba, duk ka kau da wannan matsalar. Zakka tana kau da talauci, tana kau da wahala, tana cire gaba, tana cire ƙiyayya, tana kawo haɗin kai, tana kawo son juna tsakanin masu shi da marasa shi. Da kun gani, zakka ba ta da wahala, kuma sau ɗaya a shekara. Wata hujjal bait in istata'ta ilayhi sabila. Yace sannan in ka samu dama ka je kai haji sau ɗaya tak a rayuwarka. In kai haji sau ɗaya fa ka sauke. Ba a neman ka sake komawa sai in kai kake sha'awa dan neman lada ka koma, amma in kai ɗaya shikenan. Wani ce ya Rasulallah, Allah ya rubuta mana mi haji duk shekara za a yi. Sai Annabi ya shiru alaihi salatu wassalam. Ya ce da na ce eh, to duk shekara sai an yi muga yadda za a yi. Amma kaga sau ɗaya ta kai ka sha wahala ka haɗa kuɗinka ka je sau ɗaya ka sauke nauyi, shikenan. In ya tashi in ya sauko ba abin da ya shafe ka. In ya tashi ko ya sauko kai ba abin da ya shafe ka, tunda kai ka sauke naka da farilla. In kana son komawa to nafila ne. To da ya ga waɗannan sun tsaya, farillai sun tsaya, sai ce kuma bana gaya maka akan ƙofofin alheri ba, ala adulluka ala abwabul khairi, in buɗe maka ƙofa alheri mana bayan kayi farilla. Ai ba iya farilla ba, akwai nafilfili kuma da suke buɗe wa mutum ƙofa alheri. Sai Annabi ya gaya masa abu uku. Sai ce as-sawmu junna, azumi da ka gani ɗin nan na nafila da ake cewa ai na Litinin, ai na Alhamis, ai na 3, 13, 14, 15, ai azumin Ashura, ai azumin Tashu'a, ai azumin Arfa, ai azumin Annabi Dawud. Duk waɗannan azumin muka da ake cewa ayi duk ƙarin buɗi ne na alheri, su ba na farilla ba ne. In ka riga kai Ramadana ka soke farilla, amma sittan Shawwal so ɗaya ake yin sa a shekara kuma na nafila ne. Azumin Ashura so ɗaya ake a shekara, nafila ne. Azumin Tasu'a so ɗaya ake a shekara, nafila ne. Azumin Arfa so ɗaya ake a shekara, nafila ne. Sai wanda ake wata-wata ƙwaya 3, 13, 14, 15 na kowane wata, ko kuma wanda ake so biyu a sati, Alhamis da Litinin. Ko kuma kana son ka yi da yawa, ka yi irin na Annabi Dawud, ka yau ka sha gobe, ka yau ka sha gobe. Duk wata ka dinga azumin rabin watan, ka azumin kwana 15, ka sha kwana 15. Yace to wannan abwabul khairi kenan. Sannan sai ya ce masa was sadaqa, sannan kuma ka yawaita sadaka. Ita sadaka ba zakka bace kawai karkacewa zaka dinga yin ka ga mai buƙata ungo ungo ungo. Wannan abin yana ƙarawa mutum ƙarfin imani, kuma yakan ƙarawa mutum alaƙa da Allah, kuma yakan ƙarawa mutum ƙofa alheri, kuma yakan tsara mutum daga maƙiya. Dan duk wanda ka ba ya ce Allah ya saka maka da alheri, wannan bakin nasa da ya ce Allah ya saka ma da alheri, ai wani ne ya yi maka addu'a saboda ka kyautata masa. To wannan addu'a ta fi saurin karɓuwa fiye da wacce zaka wa kanka. Shi sa da zaka gane wata ran ba ma sai ka zauna kana taiwa kanka addu'a ba, kawai kyautatawa mutane su ta Allah ya saka da alheri, mun gode. Wannan bakunan nasu ba za a rasa baki ɗaya daga cikin bakunan nan da Allah zai saurara ya karɓi ceton ka ya maka rahama ba. Shi yasa mutum yana da hali kai ya rowa. Rowa halin munafukai ce, rowa halin kafirai ce. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, masu rowa kuma zaka ba su ce kai yayi yawa, ki daina ba da kuɗin ka za su ƙare. To wannan sadaka ya ce to ka yawaita sadaka. Sai ya ce wa sadaqatu tudfi'ul khati'ata, sannan kuma sadakan nan tana shafe maka kurakurai, kamar yadda in an ɗebo ruwa aka zuba akan wuta, ruwa yake kashe wuta, to haka nan ma yawan sadaka yake kankare maka zunubi. Don kana da zunubi da yawa, kana son Allah ya yafe maka ya maka gafara, to ka tinkari yawan sadaka. Kyauta ce, sadaka ce, wasiya ce, waƙafi ne. Din da ake aikin kirki sa hannunka. Musamman a wannan lokaci da Allah ya ɗaga wasu ya ba su da yawa, wasu kuma ba su samu ba kwata-kwata. A wannan lokaci da bala'in wani fa arzikin wani ne. Duk wannan musifar da kake ji kai kana cin wahala, wani fa murna yake da aka shiga hakan, don shi a lokacin zai samu da yawa. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ana samu, wasu suna samu, wasu ba sa samu. Duk kazar da aka gasa yau a Kano sai da aka cinye ta. Ba kazar da take kwana ta kwante. Shi kaga akwai masu cin kaji. Duk tsiren nan da ake yi kullum ba a fasa tsire ba har yau. Duk tsiren da aka sai da shi ake. Kullum ka ji abatuwa shanu da raƙuma da awaki da tumaki yanka su ake a shigo da su gari kuma a cinye. Shi kaga akwai masu hali kenan. Duk ginin da ake ba wanda ya tsaya. Duk inda ake sayar da motoci ba inda aka fasa. Ashe akwai masu shi, wani kuma yau abin da zai karya ma ba shi da shi. Wani wallahi yau ya tashi abin da zai ci da kansa ko da iyalansa ba shi da shi. Wani ya je asibiti an rubuta masa magani ba shi da kuɗin da zai sai magani. Wani ya tashi ‘ya'yansa za su tafi makaranta, abin da zai ba su ba da makarantar babu. Wani kuɗin hayarsa ya ƙare, mai gidan ya ce tashi, an ƙara masa notice na wata 2, ya rasa inda zai sa kansa, babu wannan. Wani ya tashi ana bin sa bashi, guje-guje suke da mai bin sa bashi, ya rasa yadda zai biya.
To shi yasa Allah sai ya ce masu shi su taimaka marasa shi. Mai hali ya taimaka mara hali, mai akwai ya taimaka wanda ba shi da shi. Domin duniyar ma canza ta Allah yake yi. Wataran wanda kake gani a saman sai kaga Allah ya dawo da su ƙasa, wanda kake gani a ƙasan sai kaga wataran Allah ya mai da su sama. Saboda haka Allah yana son arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu tausayi, masu rahama, Allah yana musu rahama. Ku tausaya wa na ƙasa da ku marasa shi, kuma sai Allah ya duba halin da kuke ciki sai yi muku rahama. Man la yarham la yurham, wanda bai da tausayi ba a tausayinsa. Khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane wanda yake amfanan mutane, wanda yake taimakon mutane, wanda yake agazawa mutane, wanda yake wa mutane hanya su koyi sana'a ko su samu jari ko su samu aikin yi ko suna da larurori, yana da hali shi kuma da zai taimaka musu ya taimaka musu. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata yadda Allah ya kyautata maka, ka bayar yadda Allah ta'ala wato ya baka. To sai kuma ya gaya masa mahimmancin bayan sallah da azumin nafila da sallan nafila, sai kuma ya gaya masa sadaka. Ita sallan nafila ana so mutum ya jajirce kullum ya dinga yin raka'a 40. Kullum ka dinga yin raka'a 40, mafi ƙarancin abin da za ka yi na nafila. Raka'a 40 shine akwai tafarilla guda 17. In ka cire ta daga 40, saura nawa? Saura 23. In ka ɗauki ta dare raka'a 11, saura nawa? Saura 12. To 12n kuma ita ce ake raba ta huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin sallah asuba, ita ce raka'atul fajr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raka'a 11 da daddare baya fashi har ƙarshen rayuwarsa. Ita ce kamar ƙiyamun laili. Ita ƙiyamun laili tana ƙara maka farin ciki, tana sa maka annuri, tana sa maka kurjini, tana sa maka ƙima, tana kusanta ka ga Allah, tana karya maƙiyanka, kuma tana sawa mutum ya tsawon rai ya albarka, bayan kuma samun yarda Allah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙiyamun laili. Wannan kuma a hadisin Ummu Salama ya ce duk mutumin da baya fashin raka'a 12 kullum, to ba abin da zai hana shiga aljanna. In ya zo za a buɗe masa ƙofa aljanna takwas, a ce ka zaɓi ƙofar da kake so ka shiga. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa wato ka tsaya kai sallah da daddare. Sai kuma yake cewa bana kuma shiryar da kai ba, ko bana nuna maka ba zuwa ga kan al'amari, kan musulunci da ginshiƙan musulunci da kuma ƙololuwan musulunci. Sai ce masa ka riƙe musulunci da kyau, kakkai wasa da addininka. Duk abin da za ka yi a duniya, kakkai abin da zai hana ka yin addininka. Ko ina ka shiga, ka shiga musulmi, ka fito musulmi, ba abin da ya shafe ka. Duk abin da aka ce sai an aje addini, to ka aje shi. Duk abin da ba zai baka dama kai addini ba, to ka aje shi. Sannan ya ce kuma wato ka kula da sallah, sannan kuma ka taimaki addinin Allah da dukiyarka da ranka da halin duk da ka samu kanka a ciki. Sai ce to in gaya maka abin da zai riƙe maka wannan gaba ɗaya. Sai ce gaya mu ya Rasulullah. Sai ce ka kula da harshenka, kuffa alaika hada, ka iya bakinka. Yau a duk matsalar ta jawo mana shi ne ba mu iya bakinmu ba. Ko ka tobara ta yi yawa, sakin baki ya yi yawa, harshenka alƙalinka, baki shi ke yanka wuya. Kowa zaƙulo magana yake ya faɗa. Wata magana tsakaninka da Allah za ta jawo maka matsala, wata tsakaninka da mutane. So man wan kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk magana da zaka faɗa ka auna ta kafin ta fito daga bakinka. Me matsayin wannan kalmar? Me amfaninta? Me sharrinta? In na faɗe ta me za ta jawo? In ka ga ba alheri bace, ka ja bakinka ka shiru. In mutum ya iya tuka bakinsa, ya iya wa bakinsa maleji, ya iya wa bakinsa birki, ya iya controlling ɗin bakinsa, to zai samu sauƙi a cikin abubuwa da yawa. Na farko dai ba kai ka faɗa ba, sannan ba a gabanka aka faɗa ba, kuma sannan baka zo kana neman uzuri akan ka faɗa ba. Ka ja ka yi shiru. Duk mutumin da ya shiru to yana da zaɓi da yawa. Amma kai magana, an ce abu uku in ya tafi baya dawa, mutunci in ya zube baya ɗebuwa, magana in ta fita tana dawowa, lokacin ya tafi baya dawowa. Suna ka mutum ya kula da lokacinsa, ya kula da maganarsa, sannan kuma ya kula da mutuncinsa. Shine a ƙarshe yake cewa ya Rasulallah, yanzu ashe abin da muke faɗa ma za a kama mu da shi?
Annabi ya ce mahaifiyarka ta yi wabinka, ai baka fahimta ba. Shin ma me yake kawo mutane ka gansu akan wuta sun yi rubda ciki akan wuta? Ai sai bakunan su. Bakinka shi ke jawo maka a ganka akan wuta kayi rubda ciki akan wuta. Saboda haka mutum ya iya tuka bakinsa. In za ka faɗi magana, kai tunani, kai lissafi, ka auna kafin ka faɗa. Muna fata Allah ya sa mu cikin wanda za su mori da wannan hadisi, su amfana da wannan karantarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hikima da alkhairi. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya sa mu a ciki. Allah ya mana rahama, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau. Allah ya ba mu lafiyar gari, ba mu lafiyar ajihu, ya ba mu lafiyar jiki. Allah muna roƙonsa zaman lafiya da alkhairi. Allah muna roƙonsa arziki da wadata. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamarka, Allah kai mana. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullihi عاجله وآجله ما علمنا منه، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا، ونعوذ بك، نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون.